Barkamu da sake saduwa a cikin sabon wani darasi. A wannan darasin za mu gwada kanmu ne akan darussan da muke yi na koyon magana a Turanci. Don haka tambayar farko ita ce wacce take cewa "I dash dash coming". Number A ya ce is, B ya ce am, C ya ce are. Idan ban manta ba, cikin darussan da muke yi muka ce idan ka ga kalma ta ƙare da ing, abun da zai zo ya shiga shine ko is ko am ko are, dole ya zo a gaban abun da aka kira. Sannan kuma muka ƙara da cewa idan I ne, ba za ka sa mishi komi ba sai am. Don haka anan amsa mafi daidai shine am, ma'ana "I am coming". Sannan is yana aiki ne a wurin he da she ko it. Sannan are yana aiki ne a wurin they, you ko we. Sannan tambaya ta gaba ita ce dash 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 came. Idan muka duba kalmar came, ana nufin an riga da an zo. Sannan muka ce idan muna magana akan an riga da an yi wani abu a ciki, ba za mu sa ing ba, sannan kuma ba za mu sa waɗannan is, are da sauransu ba. Don haka a nan za mu ga cewa kalmar da za mu sa ko kuma wanda za mu sa ya zo ɗin, ba za mu sa mishi waɗannan ing ba. Sannan in mu duba a cikin nan, za mu ga ba wanda ya dace sai we. Coming yana nufin zuwa ne, don haka in ka sa zuwa ko kuma a wurin, duka ba zai daidai ba. Haka kuma in ka zo ka sa her, ba zai daidai ba. Aikin her, idan mun manta ba, darasin da ya gabata muka ce yana nufin ita, amma a matsayin objective case. Sannan tambaya ta gaba ita ce he is dash dash dash. Mai wannan yake nufi shine, ko kuma me za mu sa a wurin dash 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 ɗin nan shine, duk lokacin da muka ga is, dole kalmar da za ta zo dole ta ɗauki ing. Don haka a nan C shine amsa mafi daidai, ma'ana he is coming. Idan ka ce come, wannan kuma yana magana ne akan abun da za a yi, ko kuma zai iya shiga wurin ne idan babu is. Don haka sai dai ya zama he come, ma'ana ya zo. Amma in ka sa is, dole kalmar da za ta zo a gaba ta ɗauki ing. Haka came kuma shi ma idan zai zo dole ya zama na babu is. Don haka amsa mafi daidai kamar yadda muka faɗa shine C, ma'ana coming. Wannan kuma ka gwada ka rubuta mana a comment ƙarƙashin wannan darasi. Tambayar shine they dash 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 cooking. Mu tuna cewa kalmar cooking akwai ing a ciki, sannan muka ce kalaman da suke ɗaukan ing suna da wasu abubuwan da ya kamata a lura da su. Don haka a nan idan ka zo sa amsan, sannan ka ƙara lura da cewa shi they ɗin nan ba he ba ne, sannan kuma ba I ba ne. Idan ka samu amsa, ka gaya mana a cikin comment ƙarƙashin wannan darasi. Da wannan ne na ƙarshen wannan darasi, sai mun haɗu a darasin gwaji kashi na biyu.